Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ga mu ɗauke da wani sirri na gewaye Alƙur'ani. Domin mutane da dama, almajirai da dama suna jin gewaye Alƙur'ani ne kuma suna faɗar shi, wasu da dama ba su ma san ya ake gewaye Alƙur'ani ba, ba kuma su san da wani takarda ne ko ya ƙa'idojin gewaye Alƙur'ani yake ba. To alhamdulillahi, ga shi za mu kawo sirrin one by one, domin irin matsalolin da ƙasar take ciki da garuruwa da ɓarayi da mutane suke addabar jama'a da kuma dai abubuwa wanda suke faruwa, wanda yana da kyau ya kamata dai ita harkar makaranta duk wani abu da kake da ka sani ko ka san labarin shi, to ya kamata a ce ka mallaki takardar ko kuma ka san ya ake yin shi. To da farko shi wannan sirri na gewaye Alƙur'ani, idan kana so zaka gewaye Alƙur'ani, to sai ka kunce Alƙur'ani, sai a fidda Yasin a kai ta gurin tauba, gurin bara'atu minallahi, sai a ɗauki Yasin sai a maida ita kuma gurin tauba. To idan aka yi wannan, sai a ɗora Alƙur'anin a gewaya, a fara gewayawa. Ba a magana har a gama idan za a gewaya Alƙur'ani, ƙa'idar shi. Idan mutum ya zo an gida ne ko wani guri ko wani gari da wasu ɓarayi suka addaba, to ana gewayawa ne sau bakwai. To duk in ana so Allah ya tsare wannan garin ko ya tsare wannan gidan ko ya tsare wannan mutumin, duk gidan da ba a so ɓarayi su shiga ko ƴan fashi ko kuma garin da ba a so su shiga, to ana karanta Ayatul Kursiyu har a gama gewayawar. Idan kuma saboda neman albarka ne ake yi akan Allah ya saukar da albarka a gida ko gari ko kamfani, to idan ana gewaya wannan sau bakwai ana karanta wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin, da haka har a gama. Idan kuma wani abu ne saboda Allah ya bayyana abin, kamar in an yi sata ko kuma ake so abin ya ɓata ne, ake so Allah ya hana wannan ɓarawon sukuni har sai ya dawo da wannan abin inda ya ɗauka. To idan za a karanta Fatiha, za a karanta qul ya ayyuhal, za a karanta Fatiha sai a karanta ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, da haka har a dai a gama wannan zagayawar guda bakwai. Idan kuma game da marar lafiya ne, sai ake so Allah ya ba shi lafiya, rashin lafiyar an yi, an yi, an yi amma ta kasa faruwa, an kasa samun sauƙi. Wasu suna tunanin kamar rashin lafiyar ko matsala ne na miyagu, wasu suna ganin ko jifa ne, wasu suna tunanin ko matsala ne na jinnu, wasu suna tunanin ko ƙungiyar asiri ne. To yadda ake in aka ɗora Alƙur'anin za a zaunar da mara lafiyar, amma za a yi mashi alwala. Idan aka yi mashi alwala ana karanta laisa laha min dunillahi kashifa. To haka ake karanta, sai a karanta bismillahi afwahu, bismillahi afwahu, haka ake karanta. To idan kuma wani mutum ne ya addabe ka, mugu ne, ake so Allah ya ɗora mashi bala'i, kai kuma ya kare ka daga sirrin shi, to idan aka ɗora Alƙur'anin ana karanta tabbat yada ila akiriha da kuzuhu fagullu summal jahima sallu, sai rabbana damis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba lalim, sai ya shadidul mihal wa ya shadidul azab, sai inna akhzahu alimun shadid ya Allahu. Da haka har a gama wannan gewayawar. Ana gewayawa ne sau bakwai ko sau 12 ko sau 24. To idan in Allah ya yarda wannan al'amari na gewaya Alƙur'ani, abinda duk aka yi shi insha Allahu da niyyar abin da safe, in Allah ya yarda rana ba ta fitowa sai Allah ya tabbatar da wannan abin, sai an ga wannan abin idan wanda aka sata ne. Idan kuma abu ne wanda ya zamana ya ɓata ko kuma aka ce wasu ɓarayi sun addabi wannan gari, shi ma aka gewaya da wannan li'ilafin, in Allah ya yarda in wani suka sata insha Allahu rana ba ta faɗuwa sai Allah ya bayyanar da su. Haka kuma in wani gari ne mutane suka addaba, shi ma ake so Allah ya tada hankalinsu, ya hana su sukuni, ya kuma kawar da hankalinsu a wannan gari, to shi ma in Allah ya yarda kan za ka ga Allah ya kau da su. Ƙarin bayani, wanda duk ya zamana zai yi abin da niyyar mai da raddi ko bayyana ɓarawo ko wani abu, to ana alwala da toka ne. Shi wanda zai abun zai samu toka ya tankaɗe, in ya samu toka ya tankaɗe, to sai ya alwala da ita. Idan kuma abu ne wanda ake so Allah ya bada lafiya ko Allah ya kare ko kuma Allah ya tsare wani guri, to ana yin alwala da ruwan rijiya, ba ruwan faro ko fiye wata ba, ruwan rijiya. To insha Allah wannan sirri na sauka Alƙur'ani sirri ne mujarrabi. Dan mafi yawancin almajirai suna faɗin cewar gewaye Alƙur'ani ne, amma wasu da dama ba takardun gewayar a hannunsu. Kawai illa iyaka mutum zai riƙe Alƙur'ani ne kawai a yi taƙara, yana ganin kamar shine gewaye Alƙur'ani. To gewaye Alƙur'ani ba haka yake ba, saboda haka kuma ga sirrin gewaye Alƙur'ani. Amma idan buƙata ta yi girma ana yanka rago, idan buƙata matsakaiciya ce.
Ana yanka kaji guda biyu. Idan buƙata ƴar ƙarama ce abin da ake wannan abin, to ana samun ƙulƙuli ko wani abu haka sai a raba sadaka. Lallai wannan sirri haka mujarrabi ne, kuma kada mutum ya gewaya bighairi haƙƙin ba tare da wani abu ba, don kowa ya san yanayin gewaya Alƙur'ani ba abu ne na wasa ba, musamman kuma wannan da ya fito daga gidan mai gobe da nisa. Kowa ya riga ya sani dama duk abin da ya shafi gewaya Alƙur'ani wannan dama abu ne na gidanmu. To kuma ga sirrin mun fito da shi, dan abu ne wanda ake ɓaɓɓoye shi sai ɗan gida sai ɗan gida, to gashi dai an fito da shi. Ba wani sirri da ya kamata mutum ya ɓoye, ya kamata kowane irin abu a bayyanar da shi na ilimi domin wasu su amfana da abin sosai. Kuma da Allah game da mutanen da suke haifar da irin fitintunu a ce an ɗau wannan an ɗau wannan, dan Allah mu yawaita addu'a ma ƙasar mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Mu kuma yawaita addu'a ga shugabannin mu, Allah ya ba su nutsuwa da ƙarin fahimtar yadda za su biyo, kuma mu taya su da addu'a, musamman irin waɗannan ayyukan na gewaye Alƙur'ani wanda duk Allah ya nufa shine jagora a garin su, da Allah ya kamata ya samu al'umma a sanar kuma a yi su domin Allah ya ƙara tsare ƙasar mu, ya ƙara tsare al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna fata Allah ya sa wannan takarda yadda muka fitar da ita da kyakkyawar niyya, Allah ya sa mutane su aiwatar da kyakkyawan aiki a kanta. Allah ya sa yadda muka fitar da wannan takarda don amfanar da al'umma, Allah ya sa takardar nan ta amfanar da al'umma. Allah wannan yana daga cikin sirrikan mu wanda muka ajiye ba mu niyyar mu ba da shi ba, amma yanayin yadda muka ga ƙasa ta juya, Allah yadda muka bayar dan Allah ya kare al'umma, Allah ya kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Kuma dan Allah muna kira ga sauran ƴan uwa al'umma, wannan sirrin dan Allah ba mu sa shi ko mun bayar da shi dan wani ya jefi wani ba, domin wallahi duk abin da ka karanta wannan sirri akan wani, wallahi sai ya tabbata akan wannan abu. Duk abin da kai akan kyakkyawar manufa akan mutum sai ya tabbata, duk abin da kai akan mummunan manufa akan shi sai kaya akan sai wannan mummunan manufar ta tabbata akan mutumin da aka yi. Don haka dan Allah mu kiyaye, mu kiyaye, mu aiwatar da wannan sirri dan abubuwan da ya shafi alkhairi. Dan ba al'adar mu ba ne ɓoye takarda ko ɓoye wani abu, amma ya kamata takardar nan a ce falle ɗaya aka sa to, amma dai shi ɓoye sirri in ka ɓoye asbu sai Allah ya tashe ka a taron marasa sani. Saboda haka dan Allah mu aiwatar da wannan abu dan taimakon ƙasar mu da taimakon kanmu da taimakon kawunan mu da kuma abubuwan mu wanda ya ɓata akan haƙƙin mu, ko kuma taimakon ƴan uwan mu marasa lafiyan da an kasa gane kan rashin lafiyar. Dan Allah wannan sirri kada mu yi amfani da shi dan jifa ko dan mayarwa da wani raddi akan mummunan abu da ya mana, ko kuma dan saɓanin da muka samu da shi. Mai magana a dan neman ƙarin bayani kuna iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Kuma wannan sirri yana da sigogi da dama. Wannan sirri ana juya duk wani abu da kake zato da shi, ana juya zaɓe da shi, ana karɓar manyan matsayi da shi, ana koran mutum a gurin aiki da wannan sirri, ana mayarwa da mutum raddi in hakan ya so in ya kama. Da wannan sirri ana warware mutumin da aka jefa ya samu matsala na hauka. Da wannan sirri ana yin firaƙuri. Wannan sirri dai sai iya inda a tunaninka da wannan ɗinka ya tsaya a kan shi. Lallai wannan sirri mujarrabi ne, kuma sirri ne da ya kamata kowane irin almajiri ya tanada ya ajiye domin lokacin amfani da su ya zo. Insha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi kuma Allah ya amfanar da mu, Allah ya sa wannan taliki da kuma ɗan nasiha da nai cewar ƴan uwa kada mu yi amfani da shi wajen jefe-jefe.